Yanzu mutane an sa su a cinka cikari. Shi ga wanda ice Ganduje dakatacce ne, zaka ce ya saba da wannan oda ta kotu ta yau, wanda kuma a shari'a ya aikata contempt. Shi kuma ga Ganduje ice ba dakatacce ba ne, ka gane, shi kuma ya sabawa oda ta jiya da ta ce dakatacce ne. To zaka ga an yi creating ɗin wani condition, wani mataki yanzu shi yake ƙasa da zaka ga kamar su ɓangarorin biyu da suke rigima da junansu, kamar kowa ya samo oda da ta sakala wa ɗan uwansa takunkumi kuma ko kuma mari.
To kai tsaye, Barista Umar Usman Ɗanbaito, ga wannan sabon umarni na kotun jihar Kano. Wanda shi me wannan umarni ya ƙunsa?
Ke to a taƙaice, a ita wannan kotu ta jihar Kano tana ba da umarni ne ga mai girma kwamishinan 'yan sanda a cewa i fitar da mai martaba a tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero daga gidan da yake ciki, wanda ma'ana gidan sarki na Nasarawa, wanda mallakar gwamnatin jihar Kano ne. Nan ita odar dai again ta hana shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da na Bichi da na Gaya da na Rano da na Karaye, ma'ana sarakunan da aka ce an cire su a ƙarƙashin a wannan gyaran fuska da aka yi wa dokar sarakuna ta 2024. To wannan oda kotu tana cewa ta hana su su ci gaba da nuna kansu a matsayin cewa su sarakunan masarautun da aka cire su ne. Sannan a ita kotun ta ba da umarni da cewa a dukkan waɗannan takardu, ma'ana wannan oda kotu da sammaci da kwafin a ita motion on notice da za a dawo a saurara a gaban kotu. To kotu ta wakilta kuma dai shi mai girma kwamishinan 'yan sanda cewa a madadin waɗancan waɗanda ake ƙara shi ya sadar da su da sammaci, domin hakan ya fi ba da sauƙi wajen isar takaddun ƙara a wajensu kafin ranar komawa kotu. Wannan a taƙaice shine abin da ita wannan oda ta kotu ta kunsa.
Misali, ga waccan oda kuma ta kotun tarayya. A matsayin ku na masana doka, duba da kusan na iya cewa kamar an samu cin karo da juna dangane da umarnin da kotunan guda biyu suka bayar. Shin wace ɗauraya za a yi wa masu kallon mu da sauraron mu?
To ni a fahimta ta, ka fuskanta ko?
Na'am.
Ita waccan ƙara ce da Alhaji Aminu a Babba Ɗan Agundi ya kai da yake neman kariyar shari'a na daga kada a ɗauki mataki ko ta hanyar 'yan sanda ko jami'an tsaro ko makamancin haka da zai zamanto ya cutar da shi a matsayinsa na ɗan adam. Sannan kuma yake neman cewa a dakatar da ita gwamnatin jihar Kano daga zartar da dokar da aka yi. Wacce kuma already kafin wannan odar ta fito, ita kotu, gwamna already ya riga ya yi taking ɗin mataki. Ka fuskanta ko?
Ya sa hannu.
Ya ɗau bacin ya sa hannu har ya ɗau mataki akan waɗanda aka yi abubuwa a kansu. Ka fuskanta ko? Har na naɗa sabon sarki. Ya rubuta letter appointment kafin odar dakatarwa ta fito.
Na'am.
Wanda shari'ance kuma zaka ga kotu oda ba ta dakatar da concluded act, abinda an riga ya an kammala shi. Ni wannan shine fahimta ta. Sannan idan ka kalli wannan odar, ta ci bambanci da waɗancan. Ka fuskanta ko?
Na'am.
Ta ci bambanci da waɗancan saboda a shari'ance ka san akwai abin da ake ce masa doctrine of standby.
Me kenan?
Shine mutum, al misali, ana ga wani abu da zai cutar da kai, ga ruwa zai ci ka. Ka fuskanta ko?
Na'am.
Kai ka ɗauka cewa ga wani can yana yin yakin da yake ƙoƙarin ya kare mun muradaina. Ka fuskanta? Kuma za ka ci ribar wannan yakin da wancan yake yi.
Na'am.
Shine doctrine of standby.
Na'am.
Wanda kaga ni a fahimta ta, in ka kalli sashi na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya, cewa idan wanda iji wani haƙƙinsa, wata damarsa ta ana barazana za a yi masa, ko wata gwamnati ko wani mutum, to yana da haƙƙi ya je gaban kotu. Ka gane ko?
Na'am.
Wanda kaga ni a fahimta ta, duk sarakunan nan da wannan abin ya shafa, ba wanda ya je kotu har yau.
Haka.
Sai da aka su wannan. Kaga duk kowa a ciki watakila yana ƙoƙarin ya sha inuwar ya shan da shi Alhaji Aminu Babba Dan Agundi.
Na'am.
A fuskanta ko? Wanda kuma ka kalli section a 45 da 46 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ko da kariya ce ta haƙƙin ɗan adam. To shi ma ni a fahimta ta cewa duk wanda iji barazanar haƙƙinsa za a take masa. Kai tunani kake wani zai take ma haƙƙinka, to ka tafi kotu ka nemo oda domin kariya ga wannan haƙƙin naka.
Na'am.
To ka fuskanta ko?
Na'am.
Da a ce ni a fahimta ta, su sun duk wanda iji cewa wannan barazanar, ko bayan an tumɓuke shi ne, wannan ya je kotu ya nemo odar a hana 'yan sanda su yi amfani a kansa wajen ɗaukar wani mataki ko makamancin haka. Ni a fahimta ta, da yanzu ba irin wannan zancen ake ba. Eh, wannan shi ne.
To misali yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi musamman ga waɗannan ɓangarori biyu, duba da dambarwar da take faruwa a halin yanzu?
To ni abin da nake gani, dukkan ɓangarorin da suke cikin wannan abubuwan a yi taka tsantsan a kaucewa dukkan wani mataki ko wani abu saboda personal interest. Ka gane, saboda kare muradan kai ko kuma kare muradan 'yan siyasa. Wanda ka ga an misali rigimar sarakai ba ita ce abin da take gaban talaka ba.
Haka.
Talaka gabansa abinci, ruwa, wuta, tsadar rayuwa.
Haka.
Ka fuskanta ko?
Na'am.
To su jagorori su nisaci kawo abin da zai dinga haifar da tarzoma a cikin al'umma. Su kuma waɗanda suke su ake rigimar, su ma su sa a kansu, waɗanda ake rigima a kansu su ma su sa interest ɗin al'umma a zuciya. Su ɗauki matakan da zai kauce wa zubar da jini, kawo rudani da kawo fargaba da tarzoma a cikin bayin Allah. Wannan shi ne kira na. Kuma talakawa su gane cewa wannan rigimar ba ta su bace, su zama 'yan kallo.
Haka.
Idan giwaye guda biyu suna faɗa, to kullum ciyawa ita ake tattakewa.
Haka.
Ni fahimta ta kenan. To shi talaka rigimar naɗa sarki ba ta ba ce.